Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi. A wannan darasin za mu yi magana ne akan affixation, wanda za mu ɗauki a suffixation, ma'ana suffix na nufin ƙari. Suffix na nufin ƙari a gaban kalma. Tun da dai kamar yadda muka sani a darussanmu na baya, muka ce affixation yana nufin ƙari, amma idan kana nufin ƙarin da aka yi shi a gaba, za mu kira wannan ƙarin gaba ɗin a matsayin suffix. Abin da za mu yi magana a kai yau shi ne able. Wani lokaci za ka ji an ce able, amma yanda yake shi ne able. To, wannan able abin da yake amfani ko kuma abin da yake nufi shi ne yana nufin iyawa. Idan ka faɗi wani kalma, idan ka ƙarasa ko kuma in ce ka ƙarasa wannan kalma ɗin da wannan able, yana nufin iya yin wannan abun da ka faɗa ko kuma iya yin wannan kalma ɗin. Ma'ana, idan na samu wata kalma a nan, a misali kalma da baƙaƙen haka, sai na zo na sa able a gaba, ina nufin iya yin ma'anar wannan kalma ɗin nan na farko. Ma'ana dai shi ne abun da wannan kalma ɗin yake nufi, ƙarin able zai sa iya yin wannan abun da wannan kalma ɗin take nufi, ko kuma yiwuwan abun da wannan asalin kalma take nufi. Misali, idan muka ce drink haka, D I R I C N K, muna nufin sha. Idan muka zo muka ƙara wannan able a gaba, sai muka ce drinkable, ma'ana mai shawuwa. Drinkable ma'ana mai shawuwa. Misali, idan muka ɗauka a matsayin ruwa, sai mu ce drinkable water, muna nufin ruwa mai tsaftan da za mu iya sha ko za ka iya sha. Don haka able ɗin nan ya sa ya nuna wannan drink ɗin zai yiwu. Bari mu je wata kalma misali. Idan muka ɗauki break, sorry, break yana nufin karya, kamar misali ɗan itace ka karya shi ko kara ka karya, sai mu ce break. Idan muka zo muka ƙara breakable, muna nufin mai karyewa. Break ma'ana iya nan kana nufin karyewa ko kuma karya. Idan kuka sa break, idan ka ƙara able a gaban nan, zai zama mai karyuwa ko mai karyewa. Kuma dai haka yake idan ka zo gurin read, yana nufin karanta. Don haka idan muka zo gurin ƙara able a gaba, sai muka ce readable, muna nufin mai karantuwa. In mun duba, mun tashi daga read zuwa readable, ma'ana karanta zuwa mai karantuwa. Misali, zan ce I can't read your writing because your writing I ko kuma in ce your writing is not readable. Ma'ana rubutunka ba zai karantu ba. Misali, sai in zo in yi wani abu kamar haka, wai in ce na yi rubutu, sai in ce this cannot be read, ko kuma in ce this is not readable. To, yanzu tunda mun zo mun samu wannan able yana ƙari a matsayin yiwuwan yin ma'anar kalmar da aka mata wannan ƙari ɗin. Yanzu bari mu gwada haɗa su su biyu, ma'ana mu haɗa able da kuma un. Misali, read shine karatu ko kuma in ce karanta. Idan muka ƙara able muka ce zai zama a matsayin mai karantuwa. Idan kuwa muka zo muka sa a farko muka sa un a nan, muka ce un, muna nufin wanda ba zai karantu ba. Unreadable ma'ana wanda ba zai karantu ba. Haka kuma idan na zo na sa un, sai na zo na ce drink, Sai na zo na ƙara da able a gaba, ma'ana undrinkable. Abin da nake nufi shine ba zai shawu ba. Drink sha, able shawuwa, ma'ana drinkable mai shawuwa, undrinkable ma'ana wanda ba zai shawu ba. Ashe idan ka zo ka ga irin kalma haka, za ka gane cewa asalin abun da kake so ka san ma'anan shi shine wannan na tsakiyar nan, ma'ana drink. Amma ƙarin gaba da bayan nan duka za ka iya tuna ko kuma yadda abun zai iya kasancewa. To, in dai haka ne, za ka iya gane menene za su iya kasancewa idan an ƙara gaba da baya, ma'ana kana buƙatar ka san na tsakiya kawai. Bari in ba da misali a nan sai mu gani ko za ka iya canka daidai. Idan aka zo aka ce charge, ana nufin caji. Shin ko za ka iya ƙara mishi abu gaba da baya ta yadda zai zama ya ba da ma'ana mai cazuwa da kuma wanda ba zai cazu ba? Idan ka gane yadda za ka yi, ka gaya min a comment ƙarƙashin wannan darasi. Haka kuma idan ka zo kalmar wurin change, wannan ma ta yi kama da wancan. Za ka yi ƙara abu a nan da nan kuma sai ya zama in na nan kaɗai ya zama mai canzuwa, idan kuma na nan aka haɗa duka biyu zai zama wanda ba zai yiwu a canza shi ba, ko kuma ya fito da ma'ana mara iya canzuwa, ma'ana wanda ba zai iya canzuwa ba. To, bari mu ƙara misali na ƙarshe wanda zai ɗan taimaka maka ka gane a yadda za ka amsa waɗannan tambayoyi guda biyu. Wannan shi ne accept. Idan aka ce accept, ana nufin karɓi, ma'ana karɓa ko kuma yarda. Misali, accept my offer, ma'ana karɓi kyautata misali. Ko kuma in ce accept my request, ma'ana karɓi buƙatata. To, idan muka ƙara a gaba sai muka sa able a gaba, ina nufin mai karɓuwa. Acceptable, acceptable ma'ana mai karɓuwa. Accept kaɗai yana nufin karɓa. Able a gaba kuma ya sa ya zama mai karɓuwa. Idan na zo na sa un a farkon nan kuma, yana nufin wanda ba zai. Misali, idan na ce unaccept, yana nufin ba a karɓa ba ko kuma kar ka karɓa. Unaccept the offer, ma'ana kar da ka karɓi ko kuma ka maida wannan karɓar da ka yi ɗin, shine unaccept. To, idan muka zo muka ce unacceptable kuma, muna nufin wanda ba zai karɓu ba. Da fatan mun fahimta. Unacceptable request, ma'ana buƙatar da ba za a iya karɓar ta ba ko kuma ba mai karɓuwa ba. Da fatan mun fahimta. Shin ko ka koyi wani abu, ko in ce ko kin koyi wani abu? Idan eh, ka amsa waɗannan tambayoyi da muka yi a baya, waɗanda su ne akan charge da kuma change. Idan ka gama, ka tura mana a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Ka gaya mana yadda za su kasance a matsayin farko mai karɓuwa, ma'ana za ka yi amfani da ƙarin nan, ƙarin da ke gaban nan. A na biyu kuma sai ka zo ka ƙarasa na bayan nan. A misalin wannan ma, farko a nan, a na ƙarshe a nan. Da fatan ka koyi wani abu. Don haka idan ka fahimta, ka yi wannan exercise ɗin guda biyu. Za ka yi mana shi a comment ko kuma ka tura mana saƙon email a mynewscienceschool@gmail.com. To, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.